Tirƙash, babbar magana. Mahaifiyar Sumayya Maimuna ta yi wa Gimbiya wani martani mara daɗi. Domin kuwa yanzu haka matar Sarkin Gabas ba ta ji daɗin martanin da mahaifiyar Sumayya Maimuna ta yi mata ba. Domin kuwa yanzu haka sarautar Gabas ta yi ƙoƙarin karɓar ɗanta daga hannun mahaifiyar Sumayya, sannan kuma mahaifiyar Sumayya Maimuna ta ce ba za su ba da ɗa ba a yanzu. Ita kuma masarauta tana neman ɗanta, tunda mahaifiyar Sumayya Maimuna ta raba auren Abba Galadima da Sumayya, domin kuwa ta aura wa Sumayya Firsto Aliyu. Yanzu haka Abba Galadima yana kwance a gadon asibiti, don kuwa har yanzu bai san a wana kansa a ina yake ba, don ya fita daga hayyacinsa na jin martanin mahaifiyar Sumayya Maimuna. Mai sauraro, ka gyara zama domin jin wannan cikakken shirin namu wanda muka zo maka da shi. Amma dan Allah muna roƙonka, idan har wannan shine zuwanka a channel ɗin nan na farko, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa, ta yadda za ka dinga samun sabbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode, mun gode. Sarkin Gabas ya fito ya yi wa mahaifiyar Sumayya magana akan ta gyara lafazin bakinta da kuma san me take. Ba ƙananan mutane ba ne su waɗanda za ta zo ta dinga faɗawa magana yadda take so. Su ba irin wa'annan mutanen ba ne. Ta yi ƙoƙarin gyara lafazin bakinta, don kuwa yanzu tunda ta riga ta raba auren Abba Galadima da Sumayya, babu wata alfarma a tsakaninsu a yanzu. Kawai su ba su ɗansu su yi gaba. Za su tafi da ɗansu har gidan sarautar Gabas. Kuma wani gudu ba hanzari ba, Kilishi tana kitsa wani makircin a gidan sarautar Gabas akan ɗan da Abba Galadima ya haifa tare da Sumayya. Yanzu haka Kilishi ta ba da aiki akan wannan jariri da Abba Galadima suka haifa tsakaninsa da Sumayya, domin kuwa Kilishi ta ba da maƙudan kuɗaɗe don a ga an sace wannan jariri da Sumayya ta haifa. Ta ba wa Baba Ɗan Audu kuɗaɗe don ya aiwatar da aikinsa akan wannan jariri ya ɗauke sa. Baba Ɗan Audu ya ci kuɗi, ya kwanta hankalinsa a kwance na ganin irin kuɗaɗen da Kilishi ta basa, sannan kuma tana kafa masa wasu sharuɗai wanda ya riga ya daɗe da wuce wannan layin. Wannan abubuwan da duk ta faɗa masa ba za su tsorata sa ba ko kuma ya ji wani gizau a kai, don wannan abin da Kilishi ta faɗa masa ba yau ya saba jinsa ba, ba kuma yau ya saba irin wannan aikin ba. Baba Ɗan Audu ya ƙara kitsa wani makircin, domin kuwa yanzu haka da kuɗin da Kilishi ta basa ya lallaɓa kuma gurin Abba Galadima ya kitsa masa makircin da Kilishi take ƙoƙarin aiwatarwa a kansu da jaririnsu. Abba Galadima ya kira Baba Ɗan Audu ya ƙara masa kuɗaɗe akan wanda Kilishi ta basa. To fa, dama ana wata ga wata. Baba Ɗan Audu babu abin da zai aiwatar ba tare da kuɗi ba, muddin da kuɗi ko mai kasa Baba Ɗan Audu zai yi shi. Mai sauraro, kar ka manta muna ƙara tunatar da kai, idan har wannan shine zuwanka a channel ɗin nan na farko, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribing, sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa, ta yadda za ka dinga samun sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode, mun gode, mun gode.